Ina so in yi amfani da wannan dama domin in jawo hankulan 'yan uwana talakawa da matasan Arewa cewa wallahi babu wani babban zanga-zanga da ya kasance ƙalubale a gare mu da ya wuce yaƙi da zuciya, wato jihadi bin nafs. Yaƙan zuciyarmu, mu yi ma zuciyarmu zanga-zanga, wallahi shine matakin nasara da zai ba mu ikon cimma dukkan wani gaci da muke so mu ci akan waɗannan azzaluman shugabannin. Sai mun fara yaƙan zuciyarmu, mu tabbatar ta tsarkaka daga ƙarya da yaudara da munafunci da riya da ha'inci da rashin son wahala da sata da son banza da sauransu. Hakan shi zai ba mu nasara akan dukkan wani ƙuduri da muka sa gaba akan neman 'yancinmu daga waɗannan azzalumai mugayen shugabanni. Zuciyoyinmu ta daɗe da lalacewa, shi yasa za ka ga ko mun ƙudiri aniyan yin wani abu na haɗin kai, ba ma samun nasara saboda zuciyoyinmu ba su da kyau. Don haka gyaran zuciyoyinmu da tsarkake ta shine babban jihadi, shine babban zanga-zanga da ya zama ƙalubale a gare mu mu fara. Domin idan ka zo Arewa, a zahiri za ka gan mu da yawa, amma za ka same mu ba ma son junanmu, ba ma ƙaunar junanmu a cikin zuciyoyinmu, kowa da irin zunubin da yake yi ma Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Don haka idan muna so mu ci nasara akan shugabanni ta hanyar zanga-zanga, to mu fara da zanga-zangan zuciyarmu tukuna. Abu na biyu, idan muka ga dama ba sai mun fita zanga-zanga ba, saboda ai muna da makamai masu ƙarfi a hannunmu. Idan har da gaske muke yi, muna so mu taimaki kanmu, 'yan uwanmu, iyayenmu da ƙannunmu, to mu tsarkake zuciyarmu don Allah. Mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu da katin zaɓenmu a zaɓe mai zuwa. Mu yi amfani da 'yancinmu mu kifar da wannan matsiyaciyar gwamnati. Amfani da katin zaɓe mu kifar da wannan gwamnati shi kaɗai ne hanyar da zai sa mu iya rama kuma mu ma mu ji daɗi. Abu na uku, ina kira ga talakawa da matasanmu na Arewa cewa kada mu yarda wannan gwamnati ta yi amfani da mu a zaɓe mai zuwa wurin ba mu kuɗi ko taliya, ya sa mu manta da irin wahalan da suka jefa mu ciki, mu ƙara zaɓenta. Wannan dalilin ya sa na ce sai mun yaƙi zuciyoyinmu, mun tsarkake zuciyoyinmu daga irin kwaɗayi, ha'inci da son banza da muke yi. Da fatan in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira.